أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah wannan shine zai zamanto episode na uku, wato episode 3. A cikin Suratul Fajr akwai wasu kusakurai da mai karanta Alƙur'ani yake yawan yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Sura, aya ta biyu a cikin suran shine zai kasance وليال عشر، وليال عشر. A nan mai kuskure yana cewa walayalil, lil, sai ce lil maimakon lin, lin. وليال عشر. Sai aya ta gabanta ta uku, والشفع والوتر، والشفع والوتر. Da aka ji mai kuskure yana cewa والشفع والوتر، والوتر. Wannan kuskure ne, ka yi tarayya da ni wajen gyara wannan kuskure. والشفع والوتر, watr shine daidai. Sai aya ta gaba, aya ta biyar. هل في ذلك قسم لذي حجر، هل في ذلك قسم لذي حجر. Wannan aya, ɗan uwa, shi ma mai karanta Alƙur'ani yana cewa هل في ذلك قسم الذي, maimakon lidhi ya ce ladhi hijir. Wannan kuskure ne shi ma, ka yi tarayya da ni wajen gyarawa. Sai aya ta gabanta, aya ta shida. ألم تر كيف فعل ربك بعاد، فعل ربك بعاد. Mai kuskure yana cewa fu'ala, fu'ala. ألم تر كيف fu'ala maimakon fa'ala. Duka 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 fataha ne, fa'un bi fataha, ainun bi fataha, lamun bi fataha, sai ka ce fa'ala kenan. In ka ce fu'ala kuskure ne. Akwai ‘yar uwanta wanda suke ɗan kamanceceniya, Suratul Fil, shine ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل, shi ma fa'ala ne. In ka ce fu'ala kuskure ne, ɗan uwa, ka yi tarayya da ni wajen gyara wannan kuskure. Sai aya ta gaba, aya ta takwas. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Wannan aya, ɗan uwa, akwai wanda ba sa bambanta allazi da allati, suna cewa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. To allati shine daidai, ba allazi ba. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Sai aya ta gaba, aya ta 14. إن ربك لبالمرصاد، إن ربك لبالمرصاد. A nan mai kuskure yana cewa inna rabbaka labir mirsad. Labir yana maimakon lamun, bil, bil mirsad, sai ya ce bir mirsad, sai ya ɗaure ra'un maimakon ya ɗaure lamun. Labil, bil mirsad, ba bir mirsad ba, kuskure ne. Daidai shine inna rabbaka labil mirsad. Sai aya ta gaba, aya ta 18. ولا تحاضون على طعام المسكين. ولا تحاضون على طعام المسكين. Wanda aka ji yana cewa wala tahudduna ala ta'amil miskin, kuma yana karanta wai Hafsu ne. Hafsu, in dai Hafsu yake karantawa, wannan kuskure ne. Wala tahadduna shine daidai. Wala tahudduna, akwai ruwayoyi da suka zo da wannan, akwai ruwayoyi da suka zo da wannan, kuma kamar yadda bayani ya gabata, shi ba a cakuɗa ruwayoyi. In kana karanta wannan ruwaya da ita ka fara karatunka, da ita ake so ka ƙarasa. In ka ɗauko daga farko, ba za ka ce kawai kana cikin ra'ayinka ya canza kawai sai ka ce kawai bari in kai ayan farko da wannan ruwaya, aya ta biyu ka koma wata ruwaya daban, ba a haka. Sai dai ka raba karatun daban-daban, kowanne ka yi ta daban. Ba a cakuɗa ruwayoyi cikin karatu ɗaya. Ka yi ta gaggauraya su, wannan kuskure ne. In ka ɗauki Hafs, Hafsu zalla, in Shu'ba, Shu'ba zalla, in Qalun, Qalun zalla, in Warshu ne, Warshu zalla. Yawwa. Sai aya ta gaba, aya ta 24. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. قدمت لحياتي، لحياتي. Nan wajen mai kuskure yana cewa يقول يا ليتني قدمت الحياتي, tul hayati, maimakon قدمت لحياتي sai ya ce قدمت الحياتي, ya ɗaure lamun, ya maida ita sakin. Don haka ɗan uwa, ka yi tarayya da ni, wannan su ne ayoyin da muka iya zaƙulowa cikin wannan sura. Muna daɗa ba da shawari wa ɗalibai na Ƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka zamanto kana da malami wanda shi zai zamanto yana kula da dukkan wani abubuwan da kake kuskurewa a kai. Wannan shiri zai taimaka ma, amma dai abin da zai fi taimakawa ya zamanto kana da malami wanda zai na ji ma karatunka, shi zai tabbatar ma ka yi daidai ba ka yi daidai ba. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ka yi tarayya da ni wajen wannan gyara, don dacewa da lada da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ba wa makaranta Alƙur'ani yayin yin tilawa ko karantawa, wato kowane harafi ɗaya lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.